Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Ma assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke kawo muku littafin Bafulatana. Yanzu ko za mu ci gaba. Gaba ɗaya jinta kawai yake, inda gefe guda na zuciyarsa ke cike tab da tarin tausayin mom ɗin. Janyo ta yi jikinsa ya rungume, yana jin saukar hawayenta na zuba a gadon bayansa. Rabe ce zaune a tsakiyar makeken gadon Ziyada tana kuka. Tashi Ziyada ta yi, idan ta fal bacci, tana kallon ta kamar za ta yi kuka don takaici, ta ce, "Meye kuma?" Haɗiye kukan Raba ta yi cikin sanyinta ta ce, "Babana." Daga haka ba ta sake cewa komai ba, don har ga Allah ba ta da isasshiyar Hausar da za ta yi mata bayanin abin da ke damun nata na mafarkin mahaifinta da ta yi har ya sa ta kuka. Dafa kafaɗinta Ziyada ta yi cike da tausayin da ta ce, "Ki yi haƙuri, insha Allah komai zai yi daidai, kin ji?" Kwanciya suka yi har bacci ya sake ɗaukar Ziyada, still Rabe idanunta biyu, jikinta a mace, ta miƙe tana bin ko'ina da kallo. Musamman ma ƙwan fitilar da ke ɗakin, wanda kalar hasken da ke jikinsa ya rikide zuwa blue color daidai na bacci. Ta jima tana kallon ƙwan fitilar, sannan ta buɗe ƙofar ɗakin da ƙyar ta fito saboda wani irin masifan ƙishirwa da take ji. A gaban dispenser ɗin da ke falon ta tsaya tare da tsugunnawa, ta zuba mata idanu tana kallon ruwan da ke cikin dogon roban jikin dispenser ɗin. Kama robar ta yi da ƙarfin tsiya ta fara kicikicin cire ta, ta sha ruwan. Sai uban haki take yi, amma ko gezar roban ruwan bai yi ba. Fashewa ta yi da kuka tana dukan dispenser ɗin da hannayenta. A nutse ta ji an buɗe ƙofar ɗakin da ke bayanta. Da sauri ta juya tana kallon ƙofar da ake ƙoƙarin buɗewa. Hajar ce ta fito tana zuba uwar hamma, da alama ita ma ruwan ta fito sha. Tsayawa ta yi cak yayin da idanunta suka sarƙe cikin na Rabe. Nan take ta ƙwalla wata uwar ƙara mai matuƙar firgitarwa. Rabe da ke tsaye gashin kanta duk ya baje a gadon bayanta, ita ma ihun ta saki, kankace mai tuni mutanen gidan kowa ya fito falon a tsorace, jiki na rawa. Idiyan na ƙarasowa gurin Rabe ta ɓoye a bayansa, tana rarraba idanu tana kallon Hajar wadda ta ƙanƙame mom tana faɗin, "Wayo mom, aljana na gani, wallahi mom aljana ce." Tsaki mom ta saki ta ce, "Dalla malama ki nutsu, ba wata aljana, wannan ce fa." Sai kuma mom ta yi shiru saboda san bata san sunan da za ta kira Raban da shi ba. Because bata san sunanta ba har yanzu, bata gaya musu ba. Zaro ta yi daga bayansa ya ce, "Look, ba abin da za ta miki, kin ji? Just feel free with her, okay?" Kura masa idanu ta yi tana kallonsa babu ko kiftawa. Wure mata idon ya yi da iskan bakin shi, dole ya sa ta sunkuyar da kanta. Bajajjen gashin kanta ya rufe mata fuska kamar za ta yi kuka, ta turo baki ta ce, "Miyar diyam." Kafe ta suka yi gaba ɗayansu da idanu suna mamakin yadda ta yi magana a karin farko tun zuwanta gidan. Wani irin murmushi Idiyan ya saki ya kalli mom ya ce, "What did she say?" Ajiyar zuciya mom ta yi, lokaci guda kuma yanayin ta ya sauya, ta ce, "She said that she want to drink water." Idiyan ya ce, "Wow, I like Fulani language wallahi mom. And then what should we call her?" Ɗan jim kaɗan mom ta yi tare da faɗin, "Ban sani ba Idiyan." Sharaf Ziyada ta ce, "Mu dinga kiranta da Ihsan. Ko yaya?" Taɓa baki ya ce, "No, let us call her Mulaika." Ya faɗa yana kallon tsakiyar ƙwayar idanunta cikin dogon gashinta da ya mata rumfa ya ce, "As from today your name is Mulaika, kin ji?" Turo baki ta yi alamar bata ma san me yake faɗa ba, dariya yi mai sauti tare da janye gashin da ke saman fuskarta, baki wuluk da shi, ya ce, "Daga yau sunanki Mulaika ne har zuwa ranar da zaki faɗa mana sunanki na gaskiya, kin ji?" Kamar daga sama ya ji ta ce, "Miyar diyam." Kob ya ɗauka ya murɗo mata ruwan a dispenser ɗin, sannan ya miƙa mata, ta kafa kai ta fara sha ba tare da ta sauke ba. Ziyada ya kalla ya ce, "Go and bring ribbon for me please. Wannan gashin nata yayi yawa, ai duk ya biya takura ta." Da sauri Ziyada ta juya zuwa ɗakinta ta ɗauko ribbon ɗin a cikin nata ta kawo masa. Dogayen hannayensa ya miƙa ya haɗe gashin guri ɗaya. Ya ɗaure mata, sai faman yamutsa fuska take alamar tana jin zafi. Tsaki Hajar ta saki ta kalli mom ta ce, "Who is this girl please mom? Dubi fa yadda ta wani zo ta ba wa mutane tsoro da wannan shegen farin fuskar nata kamar aljana. Wallahi mom ta ci sa'a dare ne yanzu na da sai na falla mata mari," ta faɗa tana shigewa ɗakin ta tare da banko ƙofar da wani irin ƙarfi saboda haushi.
Shiru Idiya ne yana bin ƙofar ɗakin Hajar ɗin da kallo, sannan ya murmushi bai ce komai ba, ya miƙe ya bar falon. Kama hannunta Ziyada ta yi tana kallon fuskarta wadda wani lumsasshen baƙin gashi ya yi wa ado a bisa goshinta, ta ce, "Mu je." Ba musu ta bi bayanta tana murza idanu da ɗaya hannunta. Da ido mom ta bi su, a ranta tana jin wata irin ƙaunar yarinya game da tausayinta suna ratsa duk wata gaba ta jikinta. Sosai take jin yarinya a kusa da zuciyarta, wadda ita kanta bata san dalili ba. Washe gari da safe, Ziyada ta shirya cikin uniform ɗinta milk and coffee color, kafar ta sanye cikin wata farar socks da baƙin takalmi. Kura mata idanu Rabe ta yi, a ranta tana girmama irin shigar da ta ga Ziyadan ta yi. Turo baki ta yi a ranta ta ce, "Kai, amma wannan ba ta da kunya, dube ta ba, duk jikinta a waje." Jiwa Ziyada ta yi suka haɗa ido. Da sauri Rabe ta sauke kanta ƙasa tana wasa da dogayen yatsun hannunta. Murmushi ta saki sannan ta tako zuwa kusa da ita ta ce, "Mulaika, why are you looking at me like that? Hmm? Kina son wani abu ne?" Ziyada ta jera mata tambayoyin duk a lokaci guda. Ƙara turo mata ɗan ƙaramin bakinta ta yi, still her eyes on her face, ba tare da ta ce komai ba. Ajiyar zuciya Ziyada ta saki ta ce, "Ok, bari na tafi school, sai na dawo." Ta faɗi hakan tana hugging nata with so much love irin na fi sabilillah ɗin nan. Daga lotai tana kallonta har ta fice daga ɗakin. Bata jima da fita ba mom ta shigo ɗakin da sauri, ta ɗago fararen idanunta tana kallon mom ɗin, wadda ita ma ɗin ita take kallon. Sauke idanunta mom ta yi da sauri, a ranta tana jin cewa tabbas ta san wani mai irin idanun yarinyar nan, but she can't remember. Murmushi ta kakalo ta kalle ta cikin harshen Fulatanci ta ce mata, "Taso mu je ki ci abinci, ki shirya, Idiyan ɗin idan ya fito zai kai ki makaranta kima." Ƙura mom idanu ta yi, mamaki kwance a kan fuskarta, ta buɗe baki ita ma cikin harshen Fulatanci ta ce, "Dama kina jin Fulatanci?" Murmushi mom ta yi tare da kama hannunta suka fita zuwa falo. Tea mai bala'in kauri mom ta haɗa mata tare da zuba mata soyayyen dankali a gefen plate ɗin kaɗan, sai kuma fried egg shi ma a gefe. Wani plate ɗin mom ta jawo ta zuba mata pepper soup ɗin kaza a ciki wanda ya ji uban kayan ƙamshi, sai baza ƙamshi yake. Ta tura mata shi gabanta ta ce, "Maza ki cinye ki bani plate ɗin." Shiru ta yi tana bin abincin da kallo, wanda iya rayuwarta san bata taɓa cin karo da irinsa ba sai a wannan rana. Babban abin da ya fi bata mamaki game da ɗaure mata kai shine yadda ta ga kwanon abincin fari tas da shi kamar madubi. Kamar za ta yi kuka ta kalli mom cikin harshen Fulatanci ta ce, "Ta ya mutum zai ci abinci a cikin madubi irin wannan? Ni kam gaskiya ina jin tsoron kan wani abu ya faru da ni yayin da nake cin abincin a cikin kwanon." Dariya mom ta yi tare da shafa tumulin gashin da ke kanta ta ce, "Kar ki damu, babu abin da zai faru da ke, ke dai kawai ki ci abincinki." Kwanon ta ɗaga sama tana wani leƙa ƙasansa, sai kuma ta sa ɗayan hannunta ta shafo ƙasan plate ɗin da pepper soup ɗin ke ciki ta kai bakinta. A tunaninta roman zai fito ta bayan kwanon ne. A haka Hajar ta fito daga ɗakin cikin wata doguwar rigar material mai azabar kyau gami da bin jiki. Sosai kayan suka karɓi jikinta, abinka da fara kuma 'yar kwalisa. A yangance take takunta irin na mata masu ji da kansu. Hannunta ɗauke da waya ta ƙira iPhone. Tun daga nesa take kallon Rabe tana wani yamutsa fuska har ta zo bayan ta za ta raba ta wuce zuwa inda mom take. Wayar hannunta ce ta fara ringing, wanda hakan ya zama tamkar wani abu na daban a kunnuwan Rabe. Sosai ta firgice da jin ƙarar wayar, take hannunta ya fara rawa, lokaci guda kuma ta juya bayanta tare da sakin plate ɗin da ke hannunta saboda yadda ta tsore, take roman naman ya sheƙe wa Hajar a jikinta. Wata uwar tsawa Hajar ta daka mata wadda ta sa ta gaba ɗaya ta fita daga sauran nutsuwar da ta rage mata, sai kawai ta fashe da kuka. Gadan-gadan Hajar ta nufe ta da nufin ta watsa mata wani lafiyayyen mari, mom ta riƙe ta gam, lokaci guda kuma ita ta watsa mata wani lafiyayyen marin wanda ya sa sai da ta wasu kyawawan taurari na yi mata yawo a tsakiyar kanta. Cike da ɓacin rai mom ta ce, "Hajar, me ke damun ki ne? Anya kuwa kina cikin hayyacinki? To don uwarki da kika nufe ta, me kike shirin yi mata da kike nufe ta gadan-gadan bayan tsorata tan da kika yi?" Da sauri mom ta ƙarasa gare ta tana faɗa, "I'm sorry, my baby girl. Kukan ya isa haka nan ko?" Ta faɗa tana jawo ta jikinta tare da rungume ta. Kuka kawai Rabe take yi, gaba ɗaya duk ta gama ruɗewa. Kallonta Hajar ta yawa yana tsiyaya daga idanunta wanda ya fi kama da na takaici, sannan ta kalli mom ta ce, "Mom, ne kika mara akan wannan bush girl ɗin ko?" Wata uwar harara mom ta watsa mata ta ce, "Na mare ki don uwarki, kuma wallahi ko da kallon banza kika sake mata, wallahi sai na baki mamaki a cikin gidan nan."
Barin gurin Hajar ta yi da sauri tana dafe da kuncinta tana kuka, ta koma ɗakinta tare da faɗa kan gadonta ta shiga rera sabon. Da sallama Idiya na shigo falon cikin wata dakakkiyar maroon Egyptian suit wadda ta fi jikinsa tare da bayyana tsantsar cikar zatin da yake da shi. Hannunsa na bisa wuyansa yana gyara zaman tie ɗin da ke wuyansa. Fuskarsa babu komai sai wani ƙayataccen murmushi wanda ya zame masa tamkar ɗabi'a a gare shi. Kyawawan pink lips ɗinsa ne sai faman shining suke tamkar ya shafa musu lipstick. Tsayawa ya cak yana kallon su ba tare da ya samu zarafin ƙarasawa cikin falon ba. Ƙamshin turarensa ne ya karaɗa falon. Da sauri ta ɗago fuskarta wadda ta caɓe da hawaye daga jikin Mom tana kallonsa. Sosai kirjinsa ya amsa, lokaci guda kuma ta miƙe da gudu ta je ta faɗa jikinsa tana mai sakin wani sabon kukan. Janye ta yi da sauri daga jikinsa tare da rankwafowa daidai da tsahonta ya ci. "Me ya faru da ki? Duk ya bi ya rikici sai ka ce ba shi ba." Tambayar da kawai yake ya san me yake damunta. Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi sannan Mom ta ce, "Ita da Hajar ne wallahi." A kufle ce, "Hajar kuma, Mom?" Nan da nan ransa ya masifar ɓaci, take yanayinsa ya sauya, lokaci guda kuma ya maida ita bayansa ya fara takawa da nufin ya tafi ɗakin Hajar ɗin. Ya ji ta riƙe hannunsa gam, yana juyawa idanunsa suka sarƙe cikin na juna. Hawayen da ke makale a cikin idanunta ne suka samu nasarar zubowa. Girgiza masa kai ta yi da sauri alamar kai ya je. Ba musu ya tsaya tak yayin da kowace gaba ta jikinsa ta yi sanyi. Mom ya kalla da shanyayyin idanunsa ya ce, "Please Mom, ka mata hijab, za mu wuce school da ita." Ba musu Mom ta juya ɗakin su ta ɗauko mata hijab ɗin Ziyada maroon dogo ta kawo mata tare da sanya mata. Sosai hijab ɗin ya karɓe ta tare da bayyana ainihin kalar hasken fatarta. Hannunta ya kama suka fice daga falon ba tare da ya lura da noƙewar da take yi ba alamar ya sakin mata hannu. Har parking space suka isa a haka yana riƙe da hannunta. Sai faman murza idanta take yi da ɗayan hannun alamar ta yi kuka sosai. Guard ɗinsa da ke tsaye cirko-cirko ta kalla majiya ƙarfi da su, da sauri ta koma bayansa ta makale tana raba idanu. Murmushi ya yi tare da fito da ita daga bayansa. Ɗaya daga cikin guards ɗin ya taho da sauri zai buɗe mata ƙofar, ya dakatar da shi ta hanyar cewa, "Leave it, I will open for her. Don't worry, it's my duty as from today insha Allah." Ide ne faɗi hakan yana ƙara faɗaɗa murmushinsa. Ƙura masa idanu ta yi tana kallonsa, musamman yadda yake motsa ɗan ƙaramin pink lips ɗinsa. Sosai ta ji ya burge ta har hakan ya sa ta shagala da kallonsa. A ranta ta ce, "Handimin boni shi kuma haka yake, komai nasa mai kyau ne." Wure mata idanu yayi da iskar bakinsa, take ta dawo cikin hayyacinta tana wani lumshe idanu kamar mai jin bacci. Sunkuyowa ya dab da tsayinta ya ce, "Why are you looking at me like that, Mulaika?" Ya faɗa yana kallon dogayen zarazaran gashin idanunta da suka wani irin mammanne da junansu saboda danshin hawayen da ya jika su. Turo ɗan ƙaramin red lips ɗinta ta yi waɗanda suka ɗan fara bushewa kaɗan ta kalli ƙasa. Jan hannunta ya yi ya kai ta bakin ƙofar motar ya buɗe mata, cikin husky voice ɗinsa ya ce, "Shiga." Ba musu ta shiga, ɗaga ƙafar ta da ƙyar cikin wani slippers mai yawan igiyoyi ƙira kamfanin Binci. Gaba ɗaya ji take tamkar babu takalmi a ƙafarta. Ita babbar damuwar ta ma shine yanda takalmin yake wahalar da ita wajen yin tafiya, kamar za ta yi kuka ta zauna. Hijab ɗin duk ya takura mata saboda rashin sabo. Rufe mata ƙofar yayi sannan ya zagaya ta ɗayan ɓangaren. Ɗaya daga cikin guards ɗin ya buɗe masa motar ya shiga ya zauna daga gefenta, sannan motocin suka fice daga gidan gabaki ɗaya cikin jerin gwano. Sosai take bin ko'ina da kallo, a ranta tana mamakin yanayin kyan garin da kuma tsarinsa. Gani take tamkar a wata duniyar ta daban take ba wadda take ciki ba tun farko. Jikinta ne ya fara rawa saboda yanayin irin gudun da ta ga suna tsalawa. Ya sa ta matsa kusa da shi sosai tare da damƙe hannunsa cikin nata. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Look Mulaika, babu abin da zai same ki, just relax, I'm with you, kin ji?" Kamar ta ji abin da ya ce ta ɗan saki jikinta kaɗan. Ganin suna shirin ɗaukar hanyar ofis ɗinsa da ke Ministry of Finance ne ya sa ya ce, "No, ba nan za mu fara zuwa ba, school ɗin su Ziyada za mu fara zuwa in yi mata registration." Cike da girmamawa wanda ke jan motar ya amsa da, "To, ranka ya daɗe." Cikin mintunan da ba za su gaza 5 ba suka iso bakin gate ɗin makekiyar makarantar wadda aka yi rubutu kamar haka: Alfalak International School, Central Area. Ciki suka shiga suka faka, sannan ya fito cikin takunsa na isa da ƙasaita yana gyara zaman rigar da ke jikinsa ya buɗe mata ƙofar ta fito, sai faman kalle-kalle take yi. Ya kama hannunta suka fara taka a hankali. Yanayin yadda take tafiya.
Ya kalla tamkar wadda ake koyawa saboda yadda takalmin kafar take wahalar da ita. Sunkuya ta yi tare da cire takalmin ta rungume su a kirjinta da ɗayan hannunta tana jiran su tafi. Kalle-kalle ya fara, sannan ya dube ta ya ce, "Ajiye kisa." Kamar za ta yi kuka ta kafe shi da ido, so take ta yi masa magana amma ba za ta iya ba don bata san me za ta ce masa ba. Ganin ba ta da niyyar magana ne ya sa ya karɓa takalmin ya ajiye mata a saitin kafa ta ya ce, "Oya, wear it." Har za ta turo masa baki sai kuma ta ga ya harare ta, ba shiri ta fasa. Har suka shiga principal office ɗin hannunta na cikin nasa, nan da nan ya karanta wa principal ɗin ƙudurinsa na sanya ta a makaranta. Sosai shi ma yi farin ciki da hakan tare da tambayar sunan ɗalibar tasu. Shiru Iriyan ya yana tunanin sunan da zai sanya mata a matsayin na mahaifinta, amma da ya rasa samun matsaya kawai sai ya kalli principal ɗin ya ce, "Her name is Mulaika Idiyan Idris." Nan take kuwa aka yi mata rijista da wannan suna tare da bata uniform da duk wasu abubuwan da ɗaliban ke buƙata a makaranta. Nan take biya kuɗin komai, sannan ya sallama da principal ɗin akan gobe za ta fara zuwa makaranta, inda za ta kasance a cikin jerin ɗalibai NJS1. Ko da suka bar makaranta, ofis ya wuce da ita, sannan ya haɗa mata tea da kansa da ya fahimci tana jin yunwa. Sai wajen 4 ya tashi daga ofis, sai da suka biya ta Sahad Store da ke Garki ya jibgar mata siyayya kayan sawa wanda duk suka kasance dogayen riguna don ya fahimci sun fi mata daɗin sakawa, sannan suka wuce gida. Gidan Alhaji Abdulwahab Abdullah kuwa wata irin rayuwa ake yi mara daɗi tamkar ba wannan ahalin ba wanda suka saba rayuwa cikin farin ciki da walwala ba. Sosai Ummi take ɗaurewa Abi fuska, ko part ɗin da ya shigo san ba ta bi ta kansa balle har magana fatar baki ta haɗa su. Wani irin haushinsa take ji tare da ƙunar zuciya idan ta tuna irin cin fuskar da ya yi mata a rayuwa ta hanyar damƙa ta a hannun hukuma ba tare da ya yi mata uzuri ba ko kaɗan. Yau ma kamar kullum zaune take a makeken falonta suna hira da Baba Hajara. Abi ya shigo falon sanye take cikin wata doguwar riga milk color wadda ta ji uban stones masu ɗaukar idanu gami da sheki. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ita ɗin ma abociyar sanya dogayen riguna ce, domin kuwa sun fi komai yawa a cikin kayanta. Tunda ta kalle shi sau ɗaya ta ɗauke kai, bata ƙara bi ta kansa ba. Waje ne ma ya zauna akan 'yan uban su royal kujerun da suka yi ma falon ƙawanya. Sannan ya dubi Baba Hajara ya ce, "Don Allah Baba, bari ne magana da Aisha." Baba ta yi murmushi ta ce, "To ranka ya daɗe." Ta faɗa tana miƙewa da ƙyar sannan ta fara takawa a hankali ta bar falon. Tana fita Abi ya miƙe daga inda yake zaune ya dawo kusa da ita tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Aisha, kowane ɗan adam a rayuwa ajizi ne kuma zai iya aikata ba daidai ba a kowane lokaci. Na san ban kyauta miki ba ko kaɗan, tunda har na kasa yin uzuri a gare ki akan laifin da har yau zuciyata bata gama gamsuwa da cewa ke kika aikata ba. Na san zaki dinga kallo na a matsayin mutum mai son kansa da yawa, amma kuma ta wata fuskar ko da ke ce a matsayina, abin da na yi shi zaki yi, Aishatu. Sannan kuma ni a tawa wautar ba komai ne ya sa na aikata hakan ba face zallar san da nake yi wa gudan jini na tare da ƙoƙarin ganin na yi masa adalci a matsayina na uba a gare shi wanda Allah ya damƙa min amanarsa. Abdul kenan. Ni wato ba amana ba ce a gare ka, sannan kuma ni ba iyaye ne suka haife ni ba, tunda har ka iya ɗauka ta ka miƙa ni ga hannun hukumar da ba ta ƙasar mu ba, duk a bisa zargin na ciyar da ɗanka guba. Ni a zatona ko da a labari ka ji cewar ni Aisha zan iya kashe ko da dabba ce, wallahi za ka yi kokwanto a kai, tunda har ka fi kowa sanin halayyata da ɗabi'una, Abdul. Amma sai gashi abin takaici, har da kai aka ɗauke ni aka damƙa ni ga hukuma suka azabtar da ni duk akan laifin da ba ni na aikata." Wani irin kuka ne ya ci ƙarfinta ya sa dole ta yi shiru ta kasa ƙarasa maganar saboda yadda kukan baƙin cikin abin ke turnike ta. Janyo ta yi jikinsa Abi ya yi tare da haɗa ta da ƙirjinsa. Yana jin wani irin santa da kuma tausayinta na ratsa masa kowane lungu da saƙo na zuciyarsa. Wani irin nauyinta da kunyata yake ji a yanzu, musamman idan ya tuna irin ɗumbin halaccin da Aisha ta yi masa a rayuwa. Ta sadaukar da abubuwa da yawa na rayuwarta saboda shi, ciki kuwa har da gudan jinin ɗanta tilo da ta haifa a duniya, kuma duk ta yi hakan ne sabida shi. A kasalance ya buɗe bakinsa da ya masa wani irin mugun nauyi ya ce, "Don girman Allah Aisha, ki yafe mani abin da na aikata a gare ki. Please Kar ki bari zuciyarki ta sama min wani gurbi na ɓacin rai a cikinta, don girman Allah. Ture shi ta yi daga jikinta tana kuka ta ce, "Gurbi, gurbi dai ka ce ko, Abdul? To ka sani tun ranar da ka miƙa ni ga hukuma zuciyata ta yi maka tanadin wani babban masauki na zallar tsana." Da sauri Abi ya yunkura cikin zafin nama ya haɗe bakinsa da nata guri ɗaya. Duk yadda Ummi ta so ta ƙwace kanta, abin gagarar ta yi, domin kuwa Abi bai mata riƙon wasa ba. Nan take dattijan ya shiga sarrafa matar tasa cikin salo da ƙwarewa da bajinta a fagen iya soyayya. Gami da tattali ya jefa uwar gidan tasa Ummi cikin duniyar gajimaren soyayyarsa gami da begensa. Ganin zai wuce gona da iri ne ya sa tashan mace shi ta fusge jikinta ta yi hanyar ɗakin. Yunƙurawa ya bi ta tana ƙoƙarin kulle ƙofar, ya tura da na ƙarfin tsiya ƙofar ta buɗe. Bayan ya shiga ne ya murza wa ƙofar ki, ya janyo ta jikinsa yana aikin rarrashi. Ganin za ta ba shi wahala ne ya sa ya shiga aikin rarrashinta ta wata hanyar daban mai sa zuciya ta zagwanye saboda shauƙin su game da zallar ƙauna mara algus a cikinta. Nan da Yabi ya sami nasarar sheƙe zuciyar Ummi suka faɗa duniyar ma'aurata. So Sabi ya fahimci yayi kewan matar tasa tsawon lokaci, wanda ita ma Ummin a ɓangaren ta kusan hakan ne. A haka dai al'amura suka wakana, komai ya tafi daidai kamar yadda yake. A haka dai Ummi ta daure ta kuma yafe wa mijin nata, don ko da wasa ba za ta iya yin fushi da shi ba sam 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 sam. Bangaren Muzaffar kuwa kwance yake a ɓangaren sa, ko abinci ya kasa ci saboda tsabar fargabar da yake ciki. Komai baya jin daɗin sa, don haka ma bai nemi wani abinci ba saboda a halin da yake ciki ya fi gaban kwatance. Wayarsa da ke gefensa ce ta ɗauki ƙara, har ta katse bai kalli inda wayar take ba sai da aka sake kira a karo na biyu. Sannan ya miƙa hannunsa ya ɗauka tare da karawa a kunnensa. Ba tare da ya kalli screen ɗin ba, murya Hajar ya tsinkaya ta doki dodon kunnensa ta ce, "Hi, sweetheart." Shiru yayi saboda rashin sanin makamar abin da zai ce mata. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Sweetheart, are you there?" Da ƙyar ya iya buɗe bakinsa cike da ƙosa da maganganunta ya ce, "Yeah, what's up?" Lumshe idanunta ta yi da sauri saboda wani irin daɗi da ta ji. "I just call you ne dama to ask you ko kana lafiya. I feel like something is definitely wrong with you, sweetheart. Wallahi ko da fitar numfashinka ce ta sauya sai na ji a jikina." Ta faɗi hakan idanunta na cikowa tab da tarin ƙwalla. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade